Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma, ko kuma a tura mana saƙonni ga masu buƙatar magani duk inda suke a wannan duniya da muke rayuwa. Allah shi muku albarka, ya yafe mana laifukanmu, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta. Mata, mata masu kwailin, mata masu kwailin, dole sai ta yi fari, amma so take ta yi fari. Haka Allah ya halicce ki kuma yake son ya ganki a haka, shi yasa ya yi ki baka. Da ya ga dama sai ya yi ki fara, amma da yake tsarin sani kuma halittar sani, sai ki ce ke za ki canza yanayin Ubangiji, tsarin da Ubangiji ya miki. Shi fari ko a ce haske, tsafta, wannan tana ɗaya daga cikin abin da duk baƙinki, wallahi in kina tsafta, kina amfani da abu. Yanzu mun faɗo taimako, taimako na sabulai, na sabulai na wanda mata, wallahi akwai wanda suna nan suna yi sosai. In aka ce ga abin da za ki amfani da shi, ki amfani da shi. Amma sai ki je ki ta siyo mai kina kwabawa, ka ga nan kafa yau malam, nan irin nan gurin da ya bakin kirin. Ina dalili? Waɗannan itatuwa da muke baku da waɗannan kayayyaki na gida namu da muke baku, wallahi in kuka riƙe su ya isa. Ga wani haɗi, ku je ku riƙa yin shi, za ku yi mamaki. Ganyen tumfafiya in aka daka shi ya bushe, a ganyen lalle ya bushe shi ma garin shi kawai, a taƙaice, shortly, garin ganyen tumfafiya, garin ganyen lalle, sabulin salo, man zaitun, a kwaɓa. Idan za ki shiga wanka wannan, yawa, sorry, za ki iya sa sabulu ko Dettol in kin ga dama. In baki ga dama ba, wannan hudun sun isa: garin tumfafiya, garin ganyen lalle, sabulin salo, man zaitun. Ki kwaɓa shi, baiwa Allah, ki samu wata roba ki zuba. Duk lokacin da zaki wanka ki zamanto shine, wallahi zaki ga ki wannan abin an gwada, wannan abin ko siyarwa zaki sai kin samu kuɗi. Wannan haɗin da na gaya muku, ki haɗa shi, in kina da sinadaran da zaki sa wanda ba zai lalace ba, ki riƙa saida ma al'umma, za ki samu kuɗi. Garin tumfafiya, garin lalle, me yake, sabulin salo, man zaitun, ki haɗa ki kwaɓa daidai yadda kika ɗiba, daidai yadda za in kika ɗibi cokali 4 na garin lalle, haka za ki ɗiba na garin tumfafiya. Misali, zan haɗa muku wannan haɗin: cokali 4 na garin lalle, cokali 4 na garin tumfafiya, sabulun salo kuma a samu ɗan dunƙule, man zaitun a zuba kamar cokali 6 babba, a kwaɓa shi ya ruwa ruwa. Ki wanka, ki riƙa wanka da shi, in ya ƙare ki ƙara haɗawa, ki riƙa yi ma yara. Za ku yi mana addu'a insha Allah. In dai wannan santsin fata ne da haske da ake gani, mutum yana ƙyalli, yana ba ruwanki da ko na kashe kuɗin mai, mai da zai zo ya canza miki halittarki. Muna fatan za ku gwada. Idan an gwada an gaya, a sanar da al'umma annabi su gwada duk inda suke. In kika gwada kika ga da Allah, ki riƙa siyarwa. Dan kuɗin mai, dan kuɗin ice, dan kuɗin gawayi, dan sigar ₦10, ₦20, ba sai kin tambayi mai gida ba. Dan kunna wannan zaki sai ma kanki, ma ki jan baki zaki sai ma kanki, ba wani lokaci ba sai mai gida abin gaba. Wani lokaci yana da shi, wani lokaci bai da shi. A haɗa a rufa ma juna asiri. Allah ya sa ku gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.